Shi kuma wanda ya shiga cikin masu tsoron Allah ya gama arziki. Dan ita ce siffa da Allah yi wasiya ga na farko da na ƙarshe. Ita ce wadda Annabi alaihi ya na farko da na ƙarshe. Ka gani? Allah ya ce ya yi wahayi ga waɗanda suka wuce mu da mu, shine an taqullah, ku ji tsoron Allah. Annabi alaihi salamu lokacin da ya huɗu bannan mai tsawo tun asuba har isha, da suka ce da shi alaihi salam ausina, sai ce usikum bi taqwallah. Haka ya ce ku ina muku wasiya da jin tsoron Allah. Wa sam'i wa da'ati wa in ta'ammara alaikum abdu. Shikenan. Siffa ce wacce tafi kowace, ba abin da mutum zai Allah ya karɓa in ba shi da wannan siffa. Eh, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Da ita ake sanin mutum yana kusa da Allah ko nesa. Aljanna kuma iddat lil muttaqin. Saboda haka siffa ce babba, in aka ce wanda ya shige kaza kaza zai shiga cikin muttaquna, to wannan babban abu ne. Mu riƙe alƙawari, mu ji tsoron Allah, mu zama amana mun ba da ita, kar mu yadda mu zama masu cin amana. Eh, Allah ya kiyaye mu. Wa nazala fil yahudi lamma baddalu na'atan nabi alaihi salam wa ahdallahi ilaihi fit tawrat. Ta sauka a cikin sha'anin Yahudawa yayin da suka canja na'atan nabi, siffofin Annabi alaihi salam, da kuma alƙawarin Allah da yi musu a cikin attaura, lima ya akuzunahu min safalati, kuma wanda suke karɓa daga wajen koma bayan su, wato talakawa, suna yaudara, suna samun kuɗi a gurin su. To naka sai suka rufe wato siffofin Annabi alaihi salam. Duk siffarsa da aka faɗa a zaharar launi, a aja anjala, irin wa'annan raba'atul qaddi, duk siffofinsa kaf, laysa bi fazzin wala galizin wala sakhabin fil aswaq, duk suka rufe su. Amma da Allah yake Allah ne, sai ya nuna mu'jizar Annabi alaihi salam, ya tafi hijira, yana zuwa gidan Nana abadin, duk abin da Yahudu suka rufe sai ta faɗa. Balarabiya ce ta kawai mai safa'u zihni, ta dinga faɗar siffofinsa Annabi da dukkan launinsa da zubin wato gaɓoɓinsa da launin fatarsa da kuma irin cikan naman jikinsa alaihi salam, duk ta fito da su daki-daki, da irin wato amo na muryarsa alaihi salam ta faɗa, da yadda yake jera maganarsa alaihi salam, da yadda magana take tafiya tar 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 tar, da yadda take tafiya kadaran kadaha, ba a yi kankan wacce za a haɗiye manufa ba ta fita ba, ko a yi ta tsawo farara wata ta mantar da wata ba, duk a maganar sa babu. Ta faɗe shi daki daki, wanda suka rufe sai gashi Allah ya kawo wanda suka zo suka faɗa, jikoki suka faɗa, ‘ya'ya suka faɗa, ƙannansa suka faɗa, da aka fito da ita bayan da za a yi ta ɓoye kuma. Aw fi rajulin, ko kuma ta sauka ne a cikin wani mutum a kama sil'atan da ya je ya kai haja fi suƙi kasuwa, fa halafa laqad ishtaraha bima lam yashtariha, yayi rantsuwa ya ce ya saye ta amma ba abin da ya saya ba. Ya ce bihi, ya ce a wannan ai 20,000 20,000 na siya, amma fa goma goma ya siya, ya rantsi. To irin wannan ne. To ga shi ma an hana mu irin wa'annan abubuwan. Shi yasa a ƙa'idar ciniki bai'ul musawamati yafi kowanne tsarki. Cinikin tayi yafi kowanne. Amma wanda zaka zo ka faɗa kuɗi ka rubuta, wannan bai fi tsarki ba. Na tayi yafi. Me zai kauce ka daga kuskure ko yin ƙarya? Ya wuri albarka. Ya zo aka ce wannan fa da 100,000 100. To wanda ya siya ya ce 10,000. Ni ne ma 5,000 zan taya. Eh, bai na san haka ake da 5,000. To sai a yi ta bugawa a ƙarshe a ƙare a 10,000. Ka gani? Shi bai ƙarya ba. Kawai ce riba ce ke so ya ci kawai. Amma in ya zo ya ce ai 50,000 50 na siya, sai ka bani 10,000 akai ko 1,000 ka ƙara mu, amma ba ka yi siya ba. To kaga wannan ba daidai ba ne, amma na musawama shi fi kowane ciniki tsarki.